Ji daɗin soyayyanka da budurwanka, to ka tabbatar cewa tana yin wayannan abubuwan da zan kira maka. Na farko shine investing. Me nake nufi da investing? Shine tafi kiranka, tafi maka flashing, ta fara maka magana a WhatsApp, komai ita take yi. Tafi nuna damuwanta gare ka. Tana damuwa da kai, ita take fara yin komai. To za ka ji daɗin soyayya ɗin, za ta yi maka biyayya, za ta girmama ka. Duk lokacin da mace ta damu da kai, to za ta yi maka biyayya. Za ta yi maka abin da kake so. Idan ka gyara mata kuskurenta, za ta bi ka. In ta yi laifi, za ta ba da haƙuri. Amma in ya zamana cewa kai kake kiranta, kai kake fara yin komai, ba za ta yi maka biyayya ba. Ba za ta ji magananka ba, sannan ba za ta yi maka abin da kake so ba. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine idan kana so yarinyanka ka ji daɗin soyayya da ita, na farko shine kar ka ji tsoron rabuwa da ita. Ba sai ka gaya mata ba. Me nake nufi da tsoron rabuwa da ita? Shine ka tabbatar mata cewa ita ne za ta yi maka, za ta fara kiranka. Ita ne za ta fara yi maka magana. Ka bari ta fi too much investing, too much damuwa da kai. Kai ka nuna cewa kana busy, aiki ya maka yawa. Wannan saƙo da kake nuna mata cewa fa kai baka tsoron rabuwa da ita. Wato kana da options, kana da abundant mindset. Me nake nufi da abundant mindset? Wato kai akwai wani banda ita wanda suke son ka ma. Kai ba ta ita ma kake ba, kana da wani abu mai muhimmanci. To zai tura wa mace signal cewa lalle wannan gayen fa yana da options. Wannan yana da mutane mata da yawa. To ita kuma za ta damu da kai. Damuwan shi ne za ta ji tsoron rasa ka. Za ta ringa jin tsoron duk wani lokacin da ba ku yi ba, hankalinta zai ringa tashi. To wannan mystery da ka yi creating ɗin, wannan mystery da ta rasa gane kanka shine zai maintain relationship ɗin, soyayyan ka ji daɗin shi. You understand? Ka ji daɗin shi, ka ji daɗin shi sosai. Wannan na biyu kenan. Na uku shine kullum a soyayya ka ɗauki girmamawa shine yafi. Girmamawa, idan mace tana girmama ka shine tana son ka. Idan mace ba ta girmama ka, to ba ta son ka. Duk lokacin da ka ga mace ta daina girmama ka, to soyayyanta ya fara rawa ne. So kullum duk lokacin da ka ga ta daina girmama ka, ka ɗauki girmamawa da muhimmanci, ka ja baya. Ka tabbatar in ka ja baya girmamawanka ya dawo. Ka tabbatar cewa girmamawa first, tana girmama ka. In ba ta girmama ka ba, ba za ta yi maka abin da kake so ba kuma ba za ta so ka ba. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine ka tabbatar cewa a soyayyanka akwai tsari, akwai dokoki. Me nake nufi? Akwai red lines. Duk lokacin da ka ga mace tana yin abu ba ka yi mata magana, to akwai lokacin da za ta ringa kallon ka a matsayin kai ba namiji ba ne saboda me? Baka da masculine energy. Masculine energy shine wannan ji cewa kai namiji ne, za ka iya tanƙwara ta ta yi wani abun da ko da ba ta yi niyya ba, ko kuma ka tabbatar cewa akwai abun da take shakkan yin shi saboda ya zama na cewa a soyayyanka akwai tsari, akwai dokoki. To in babu wannan a soyayya, ita ma za ta gaji da kai, za ta ce kai ba namiji ba ne. To dole, dole ka tabbatar akwai wannan. Na huɗu ko na biyar shine idan baka hukunta mace ba ta yi laifi, ita kuma za ta hukunta ka na rashin hukunta ta. Ita mace za ta yi laifi da gangan ta gane za ka iya hukunta ta. Idan baka hukunta ta ba, to za ta yi maka hukunci irin na soyayya cewa lalle kai ba namiji ba ne. Za ta rabu da kai saboda za ta ce kai namiji ba za ka iya mata faɗa ba, ba za ka iya gaya mata gaskiya ba, ba za ka iya hukunta ta ba saboda ta yi laifi. Za ta yi kallon kana da rauni. Raunin kuma shine za ta yi punishing ɗinka ta rabu da kai. Ya kamata ka san wannan, very, very important. Na ƙarshe, kullum ka san matsayinka a soyayya. Kuna soyayya da ita, ka san matsayinka. In aurenta za a yi, ka tabbatar cewa kai ne na farko. Ba wani, you understand? Ba wani. Tabbatar cewa kai ne, ba wani. Kuma an baka ita a gidansu, ba wai an san ka a gidansu ba. Sani in ba a baka ita ba shirme ne. Shirme ne. Yes. Yauwa, Allah sa mu dace. Duk wanda ke son littafi na dokokin soyayya, yanda za ka fahimci doka, ka yi hira da mace ka ba ta dariya, ina da shi. Yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka gyara kurakuranka, yanda za ka dawo da tsohuwar budurwanka, yanda za ka tare mace a hanya, ka yi hira da ita ka ba ta dariya. Soyayyan tazara, soyayya har aure, yanda za ka samu kwarjini. Duk littafin da ka sani ina da shi. Ɗauki namba na, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maka kuɗin littafi.